أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, a wannan ɗan zama zan karanta mana wata waƙa ko kuma ƙasida ko almanzuma ta wani babban muridin Shehu Ibrahim Inyas, wacce wannan waƙa kacokan ya yi ta ne domin yabon Shehu Ibrahim Inyas ɗin. Don haka ya ambace ta da Barhamul Mahbub. Barhamul Mahbub, yani Barhamu abin ƙauna. Zan karanta mana wannan waƙa in rera ta, in fassara ma'anoninta, daga ƙarshe in bar masu saurare na da yin hukunci. Shin wannan mutum a ƙoƙarinsa na yi wa Shehu Ibrahim Inyas waƙa, a wani matsayi ya ajiye shehun nasa kenan? Kwa yi hukunci. Mai waƙa ya ce: Barhamu awwaluna, barhamu akhiruna, barhamu zahiruna, fahuwal batunati. Barhamu basmaluna, barhamu hamdaluna, barhamu hailaluna min kulli nataqati. Barhamu umdatuna, barhamu quwwatuna, barhamu qudwatuna min al-ibadati. Barhamu ra'satuna, barhamu hablatuna, barhamu sadratuna min ad-damirati. Barhama batnatuna, barhamu fakhzatuna, barhamu arjuluna min kulli jawlati. Barhama basaratuna, barhamu sam'atuna, barhamu shammatuna min kulli taibati. Barhama jaz'atuna, barhama jumlatuna, barhamu barakatuna min kulli harakati. Barhama sirratuna, barhama jaharatuna, barhama ma'arifuna min aljamilati. Barhama jumlatuna, barhamu hassanana, barhamu kammalana an kulli naqasati. Barhama duniyatuna, barhamu ukhratuna, barhamu mahshuruna yawmal qiyamati. Barhama jannatuna, barhamu jannatuna, barhamu maskanuna, barhamu kumma'ana fi ayyi halati. Barhamu murshiduna, barhamu amdadana, barhamu munqizuna min ash-sharurati. Barhamu harakatuna, barhamu zayyanana, barhamu sattarana anil fadihati. Barhamu shukuratuna, barhamu shuhuratuna, barhamu fakhratuna fi kulli sadati. Barhamu mabda'ana, barhamu mukhtimuna, barhamu muqabarna, barhamu raudati. Jama'a, wannan su ne baituttukan kaman yadda na rera su a taƙaice. Yanzu abin da ya rage, mu ji waɗannan baituttuka me suke cewa a harshen Hausa, sannan kuma sai mu bar mai saurare da hukunci. Na farko ya ce: Barhamu awwaluna. Barhamu shine farkonmu, barhamu akhiruna, barhamu shine ƙarshenmu, barhamu zahiruna, barhamu shine zahirinmu, fahuwal batunati, kuma shine ɓoyenmu. Kafin mu ci gaba, ɗan uwa, ka tuna Da faɗin Ubangiji, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Wannan abin da Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa kansa cewa shine farko, shine ƙarshe, kuma shi ɗin malamai suka ce al-awwalu bila bidaya, al-akhiru bila nihaya. Wannan Ubangiji kenan. Sannan shine az-zahir al-batin. To wannan shine kacokan wannan bawan Allah ya ɗauko wannan sifar ya danƙara wa Inyas. Kaji da ma'anar zance, abinda Allah ya siffanta kansa da shi, shi kuma shi ya ɗauko yake siffanta shehunsa da shi, domin ya ce shi ne farko, shi ne ƙarshe, shi ne zahiri, shi ne baɗini. Kaɗai wanda ya kamata a gaya wa wannan siffar shi ne Allah, shi ma Allah shi ya gaya wa kansa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma antal awwalu wa laysa qablaka shay, wa antal akhir wa laysa ba'daka shay, wa antal zahir wa laysa dunaka shay, wa antal batin wa laysa dunaka shay. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗawa ubangijinsa yana mai yimar kirari. Shi kuma wannan sai ya tsallake Allah din, ya tsallake annabi din, sai ya mannawa shehunsa wannan sifar. Baiti na ɗaya kenan. Baiti na biyu yace, barhamu basmaluna, barhamu hamdaluna, barhamu hailaluna min kulli nataqati. Barhama shine bismillar mu. Basmala ya'ani faɗin bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka basmalan mu, in kai da kake bautawa Allah ɗaya wahdahu la sharika lahu ka ce bismillahi, mu kuma za mu ce bismi Sheikh Inyas, domin shine bismillah mu. Barhamu hamdaluna, Ubangiji shi, Barhama shine hamdalar mu, ma'ana shine alhamdulillah din mu. A lokacin da wani ya ce alhamdulillah dan shi mai bautar Allah ne shi kaɗai, ko ya ce innal hamdalillah, to mu kuma abin da za mu ce innal hamdali Sheikh. Ƙwarai kwa, shine hamdalan mu, shine basmalan mu, kuma shine hamdalan mu. Barhamu hailaluna, Barhama shine hailalar mu. La ilaha illallah ita ce hailala, to Barhama shine hailalar mu. Mu ba za mu ce la ilaha illallah mu rinka maimaitawa ba, bal za mu ambaci sunan Inyas mu maimaita, shine hailalar mu. Min kulli nataqati, a duk lokacin da muka furta, za mu furta la ilaha illallah, to in muka furta Inyas ma ya ishe mu. Baiti na biyu kenan. Baiti na uku yace barhamu umdatuna, Barhama shine ginshikin mu, madogarar mu, da shi muka dogara. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. A'a, wa ala Allahi, ga Allah ne mu'minai za su dogara. A'a, mu wanda muka dogara da shi shine Barhamu. Barhamu quwwatuna, ƙarfin mu gaba ɗaya ya ƙare akan Barhamu ne ƙarfin mu. Barhamu qudwatuna, Barhamu shine abun koyin mu. In muka tashi yin koyi a wajen ibada, ba wanda muke kallo sai Barhamu. In yayi daidai shikenan, in bai daidai ba a'a, mu dai shi muke kwaikwaya. Minal ibadati, a kowace ibada. Allahu akbar. Almuwahhiduna almukhlisuna, Allah cewa yayi da su, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wanda za ku kwaikwaya, abun koyi kyakkyawa a gare ku, ma'aikin Allah ne. Shi ba zancen yayi wani abu ba daidai ba, duk abin da ya koyi kawai. Haka Allah ya ce wa da almuwahhiduna almukhlisuna. Shi kuma wannan sai ya ce qudwatuna Barhamu kawai. Mu shine majinginan mu, kuma shine jagaban mu a kowace ibada. Barhamu ra'asatuna, Barhamu shine jarmu. Barhamu hablatuna shine igiyar da zamu riƙe. Barhamu sadratuna shine ƙirjin mu, abin da ya ɓoye Barhamu ne. Minad damirati, na daga zuciyar mu, zuciyar mu abin da ta kudirce, ta gaskata, take so, Barhamu ne. Baiti na gaba yace barhamu batnatuna, Barhamu shine cikin mu. Barhamu fakazatuna, Barhamu shine cinyar mu.
Barhamu arjuluna, Barhamu shine kafanmu, min kulli jaulati, duk inda za mu in ka ga mun taka ɗaya biyu mun je guri, to Barhama ne ya kai mu, shi muka taka muka je, shine kafafunmu. Ya salam. Baiti na gaba ya ce Barhama basaratuna, Barhama shine idanmu. Idan mun nan da kake gani Barhama ne, shine idanmu. Barhama sam'atuna, kunnan nan namu da kake ji da kake gani Barhama ne, shine jinmu. In baka gane ba, shi ya bamu gani, shi ya bamu ji. Barhama shammatuna, duk ƙanshin da muke ji a hancinmu, in ka ji mun shaƙi wani abu, Barhama ne. Min kulli tsaibati, duk abin da zamu ji mai daɗin ƙanshi kawai Barhama ne. Baiti na gaba yace Barhama jaza'atuna, Barhama shine juz'inmu, ma'ana part part na jikinmu Barhama ne. Barhama jumlatuna, Barhama shine dukanmu. Barhama barakatuna shine albarkanmu. Min kulli harakati, ga dukkan wani motsi da zamu yi. Barhama sirratuna, Barhama shine sirrinmu. Barhama jaharatuna, Barhama shine bayyanar mu, bayyanadin mu. Barhama mu'arifuna min aljamilati, shi yake sanar da mu duk wani abu mai kyau. Barhama jumlatuna, Barhama jammalana, Barhama shi ya ƙawata mu. Barhama hassanana, Barhama shi ya sa muka zama masu kyau. Barhama kammalana, Barhama shi ya cika mu an kulle na ƙasatin, daga dukkan wani abu da yake tawaya. Barhama duniyana duniyatuna, Barhama shine duniyarmu. Barhama ukhratuna, Barhama shine lahiranmu. Barhama mahashiruna, Barhama shine zai tashe mu in an je ranar alkiyama, yawmul qiyamati. Barhama jannatuna, Barhama shine aljannan mu. Kaji, Barhama shine aljannan mu. Barhama maskanuna, Barhama shine masaukin mu. In mun ji lahira shine masaukin mu. Barhama kun ma'ana, Barhama ka kasance tare da mu fi ayyi halati, a kowane hali. La ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala yana tare da kai a duk inda kake, ma'ana hibzihi wa ri'ayatihi, kiyayewarsa tana nan tare da kai duk inda ka sa kafa. Don haka ka neme ta a wajensa, ka sakankance duk a inda kake, kariyar Allah da kiyayewarsa tana tare da kai. Amma shi kuma ya mance ma da Allah din, sai ya ce Barhamu ka kasance tare da mu a kowane hali da muka kasance. To shi yana ina? Shi fa yana wani guri, wata 'yar zawiya a bayan ƙasa abu ne, kuma wanda yake a wata ƙasa, domin mai wannan waƙar ɗan Najeriya ne, wanda yake wata ƙasa a zaune, wai kuma yake cewa wai ya kasance tare da shi a kowane hali. Allah ka kiyaye. Ya ce Barham murshiduna, Barhamu shine mai shiryar da mu. Sannan Barhamu amdadana, Barhamu shine yake ƙarar da mu komai. Barhamu munqizuna, Barhamu shine yake tseratar da mu minash sharurati, daga dukkan wani sharri. Wanda yake tseratar da su daga dukkan wani sharri Barhamu ne. Barhama harakatuna, Barhamu zayyanana, Barhamu sattarana anil fadihati. Barhamu shine motsinmu da muke yi yau da kullum. Barhama shine ya ƙawata mu, Barhama shine ya sitirta mu anil fadihati, daga dukkan abin da yake kunyata. Duk abin da yake kunyata ne, Barhama ne yake yi mu daga wannan abu. Barhama shukuratuna, Barhama shine godiyar mu. Barhama shuhuratuna, Barhama shine shaharar mu. Barhamu fakhratuna shine abin alfahar mu fi kulli sadati, a cikin dukkan wani abu da yake a gaba. Barhama mabda'una, shi ya farar da mu. Barhama mukhtamana, kuma shine zai cika mu. Barhama maqabaruna, Barhama shine makabartan mu inda za a saka mu. Barhama raudati shine kabarurrukan mu. Ƴan uwa, wannan sune ƙarshen baitutukan nan a taƙaice. Abinda nake cewa, kafin in bar masu saurare da su je su yi hukunci, sun ji me aka ce. Idan waɗansu mutane sun zo sun ce Barhamu Allah ne, su masu irin waɗannan littattafan wanda suka rubuta su, sai su fito su ce waɗancan yaran mahaukata ne, waɗancan yaran ba a tare da su suke ba. Kuma alhali su yaran abin da suka karanta suka raɗawa shehu sunan Allah, sun dogara ne kacokan da abin da waɗannan shehunan suka rubuta a littattafansu.
To sai ka gane menene manufar. Ka rubuta abu a hannunka, wanda ya ɗauka ya karanta shi kuma abin da ka karanta ya ɗabbaƙa, kuma sai ka ce wannan da ya ɗabbaƙa abin da ka rubuta kuma ba a tare da kai yake ba. Ya kamata shehunan ɗariƙa ku fito ku ji tsoron Allah. Waɗannan yaran irin su 'yan ɗan anti da mabiyansa, ya kamata ku fitar da su daga halin da suke ciki ta hanyar ko dai waɗannan littattafai gaba ɗaya a janye su, ku da kanku ku fito ku ce kawai ƙarya ne. Shikenan, wanda ya je ya karanta ya yi amfani da abin da aka faɗa a ciki ya ɓata, sai ku ce shi ya ɓatar da kansa. Amma har yanzu kuna nan kuna baiwa waɗannan littattafai naku kariya. Ba wani ɗan ɗariƙa da zaka ce littafin Jawahirul Ma'ani shirme ne, ƙarya ne, yadda ba zai yadda ba. Amma abin da aka rubuta a ciki kuma wanda ya ce zai aikata shi kuma an ce abin da yake aikatawa ɗin ɓata ne, kuma shehunan gagga manya-manya sun fito sun ce wai ba tare da su yake ba. Ba ku yi masa adalci ba waɗannan yaran su ɗan anti da ire-irensu, ba ku yi musu adalci ba. Sannan ku ɗin ku ne kuka fara yi wa kanku rashin adalci ta inda kuka rubuta abin da ba za ku iya kare shi ba a duniya. Ba zai kare ba, ba zai kare ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za mu bar wannan kasuwar, za mu koma wajen Allah. Bai kamata ba ka rubuta bata ka ce Barhama Allah. Yanzu wannan ya ɗauko siffofin Allah ya faɗa wa Barhama, ya ce Barhama ne jinsa, Barhama ne ganinsa, Barhama ne basfalarsa, Barhama ne hamdalarsa, Barhama ne hailalarsa. Sai me ya rage a ce wa Barhama Allah? Kuma wanda ya rubuta ya karanta wannan ya ce zai aiki da shi, sai ku ce wai ba tare da ku yake ba. Ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.